Kafin mu wuce kai tsaye, ɗan kalma ɗaya zuwa biyu. Mu sani cewa wannan tsarin da muke tafiya a kai, tsarin da ake kira tsarin demokradiyya, ba za mu taɓa samun yadda muke so ba. Kullum sai mun ga abin da ba mu so. Dalili kuwa, tsari ne da yake cin karo da tsarin Ubangiji. Eh, tsari ne da yake cin karo da tsarin Allah. Idan Allah ya ce a yi, sai tsarin ya ce kada a yi. Idan Allah ya ce kada a yi, sai tsarin ya ce a yi. To tunda wannan tsarin shi al'umma ta ɗauka za ta yi, to kuwa duk wanda ya aikata yadda yake so sai ya ga yadda baya so. Ni dai na san duk wanda ya kai shekara 30 a duniya daga 1999 zuwa yau ya san irin bala'in da ake ciki daga 1999 da aka fara wannan jamhuriya. Ita kuma haka demokradiyya take, kullum kamar za ta yi maka abin kirki, amma tana cusa ka cikin fitina da ta fi ta jiya. Gara jiya da yau, kullum gara jiya da yau. Kai ka san a zo lokacin da za a ce gara Buhari, ka kusan bala'i yayi bala'i, ko ba haka ba? A fito daga wancan yanayi, ana ƙoƙarin a samu sauƙi, a shiga wani yanayin da za a ce gara jiya. To haka demokradiyya take. Idan wannan ya shuɗe, wanda zai zo za a ce gara wannan. Ita demokradiyya haka take. Wato kar ka ɗora wa kanka burin abin da ba zai samu ba, domin sa ran ƙoshi shi yake kawo jin yunwa. Sa ran abubuwa za su gyaru shi ke sa ka sa ranka ba gyaruwa za su yi ba. Idan ka lura, waɗanda suke tafiyar da abun yau, a tambaye ka ce duka cikin 'yan demokaradiyyar nan da ke tafiyar da mulkin al'umma ta kowane gefe, tun daga executive ne zuwa ɓangaren majalisa ne, waye wanda yake da cikakken hankali da zai kawo shawara a zuwa bi Allah? Wanda zai ce a dawo a bi Allah, waye mai hankali da zai gane kai jama'a ku zo mu bi Allah? Ka je ka duba kissa waɗancan mutane na cikin Alƙur'ani da Allah ya gaya mana, waɗanda Allah ya kawo ruwansa daga sama. Ƙasar nan ta Allah ce, Allah ya kawo ruwa daga sama, suka yi noma. Mahaifinsu ya saba duk sanda ya noma sai ya cire wani abu ya ba talakawa. Wannan karan suka ce, ku zo mu lallaba mu girbe abinmu cikin dare, kada ma talakawa su san mun girbe. Ba su san inna ma tusaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Allah yana taimakon ku ne, yana agaza muku saboda masu rauninku. Wannan alkhairin da baban yake yi shi ya tsara arzikin gidan. Ranar da suka je don su girbe da asusubahi ko kafin da za a zo, za a tadda ba abincin, sun kwashe. Wannan ita ce niyyarsu. Da suka isa wannan guri, Allah ta'ala ya kawo mala'iku sun ƙona gonar, komi ya lalace, ba su samu ko ƙwara guda ba. Sai suka ce, kai, inna la dallun, bashewa muka yi, ba wannan bace gonar mu. Sai wani ya ce, a'a, mu ga kanmu gaskiya, bal nahnu mahrumun, Allah ne ya hana mana, ya amsa abinsa ne. Bal nahnu, wato kaga mai hankali kenan. Qala awsatuhum, guda daga ciki ya ce, laula tusabbihun, ina ma da ku ji tsoron Allah, ku tuba zuwa ga Allah, ku ambaci Allah, komawa ga Allah. Ashe ba yadda za al'umma ta samu sauƙi sai ta koma gawa ga Allah. To kaji za ka ji karatun ba daɗi, to amma haka yake, kuma dole haka za a karɓe shi. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na gaba, muna samun matsaloli daga mawaƙanmu masu harkoki na waƙe-waƙe. Ba na so in yi dogon magana akan wannan, amma dai a saninmu mawaƙanmu na gargajiya irin su Ɗan Ƙwairo da su Shata da sauransu sun yi amfani da harshensu wurin kawo al'umma su ci gaba ne. Ba su yi amfani da harshensu ba wajen cin mutuncin mutane da kuma ƙoƙarin danne al'ummarsu ko lalata al'ummar. Don haka kaga wancan mawaƙi na kudu wanda ya je ƙasar waje aka gayyace shi, mai sunan shi? Davido. To wannan Davido wato ɗa ne ɗan arziki, kuma iyayensa sun iya haihuwa, sun haifo ɗan ƙwarai wanda ya je ya ga Allah ya ɗaukaka shi ya tafi duniya. Da ya je duniya sai ya koka wa duniya cewa a gidanmu an sace yara 47. Bai faɗi na nan gefen ba, nasu kawai ya faɗa, kuma ni bai ban haushi ba. Da ƙwarai kuwa, ya ce an sace mana yara 47, ku kawo mana ɗauki, ku matsa wa gwamnati a fito mana da yaranmu. Daga can aka matsa wa gwamnati ta fito musu da yaransu, kuma aka fito da yaran salin alin. Muko namu na can a riƙe, saboda mu mawaƙanmu sun taƙaita ne ga zagin mutane da cin mutuncinsu da yin bambaɗanci da bara. Shi kuma wancan mawaƙi ne na yaran naku mai capacity. To Allah ta'ala ya ba mu iko a gyara. Kaji wai Bahaushe ne ce ala wadaran naka ya lalace.
To kaji, to ina ke lalace mu ya kai? Yan uwa, kamar yadda bayani ya gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri." Allah ya ce wa manzon mu Annabi Muhammad, sannan muka ɗora ka akan shari'a. Ita kanta kalmar shari'a da yawa sun jahilce ta. Ma'ana, muka ɗora ka akan wani tsari, akan wani bagire, akan wani turba wanda in ka bi shi za ka kai, in ka sauka a kai to fa ka tafi kenan. Sai Allah ya ce wa manzon mu Annabi Muhammad: "Fattabiha", ka bi wannan tsarin, ka bi wannan bagire, "wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun", kada ka bi son zuciyar jahilai waɗanda ba su san daidai ba. Duk inda aka ce jahilanku suke tafiyar da al'amuranku, to lallai sai dai a yi muku jaje, amma kun shiga uku. Eh, jahilanku suke tafiyar da lamarinku, to sai dai a yi muku jaje, amma kun shiga uku.